A nan jihar ne aka samu wata mata wanda na san cewa labarinta ya karaɗe social media, wanda saboda babu, da ita da yaranta guda shida, mijin bai da ma lafiya, inda suke zaune ba ma gida ba ne cikakke, kango ne, sai sun zo sun harhaɗa leda da kashin dabbobi har da kashin mutane a matsayin taki su ƙuna, sannan su siyar ₦800 wani lokaci ko 1000. A jiya a siyo ɗanyen dankali, ganyen dankali, wannan ganyen wani lokaci a tafasa shi a haka a ci, wani lokaci bai ma samun tafashen, haka za a tsinke shi ɗanyensa a ci. Amma lokacin da 'yan jarida suka je suna fira da ita, ba ku ji a cikin zantukanta ba akwai alamar kai ƙarar Allah akan halin da take ciki. Kalma ɗaya biyu in ta faɗa za ta nuna cewa jarraba ce daga gurin Allah, kuma suna gode ma Allah akan halin da suka samu kansu. Amma wasu suka samu kansu cikin matsala fa, sai ka gane a lafuzinsa har Allah ba kai mai farmaki suke. Dan mai Allah subhanahu wata'ala zai zo ya bar su haka, ya wulaƙanta su, ya musu haka? Kalma ɗaya biyu in ta faɗa, duk wanda ya saurari jawabanta, ‘ya'ya ba su da lafiya, miji bai da cikakkiyar lafiya, ga abincin da za a ci babu, ga yanayi na rayuwa, gidan da za a zauna ma babu, amma alfas ɗinta a lokacin da ake cikin jarabawan, babu wani abu da ke nuna cewa ta saki hanya ko tana kai ƙarar Allah akan wasu mutane ko Allah ya musu abin da ba daidai ba. Kalma ɗaya biyu in ta faɗa za ta ce alhamdulillah, ta san Allah ne ya jarrabe su da wannan yanayi kaza kaza kaza. Da Allah da ta yi haƙuri, duk wanda suke bibiya daga baya, Allah subhanahu wata'ala ya fitar da ita daga cikin jaraba ko bai fitar da ita ba? Ya fitar da ita. Tunda na san an tara kuɗi akan matsalar ta kusan naira miliyan 10, an siya musu gida, a kayan abinci kaɗai na wajen naira miliyan 1 aka siya musu da wani abu, an siya musu kayan ɗaki, an yi musu kaza, an siya musu katifa. Daga ƙarshe har akwai rarar kuɗi da ya rage wajen kusan naira miliyan 4 aka ba shi ga sanan su riƙe. Amma a bayan an samu jarrabawa ko ba a samu ba? An samu. To da yawa sanda aka samu kai cikin jarrabawa, a yi haƙuri a nemi mafitatta daga gurin Allah ne ba a yi. Sai ku ga wasu duk inda suka tsaya sai sun kai ƙara Allah. To wallahi dai yanzu kan muna cikin bala'i. A cikin alfatsunsu sai ka fahimci hatta Allah ma akwai rashin ladabi da suke masa ta fuskar magana, saboda sun samu kansu a cikin jarabawa. To wa usrun wa yusrun, akwai tsanani, sannan idan an yi haƙuri sauƙi yana zuwa. Ba wani abu da yake tabbata, duk wa'annan guda biyun akwai su.